Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da ziyartar channel namu mai albarka na Darul Furqan TV. A yau za ku ji abin da ya faru da wani ɗan luwaɗi, sannan za mu yi sharhi da tattaunawa akan masu aikata luwaɗi da irin azabar da za su fuskanta a gaba. Ya kai ɗan uwa mai albarka, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah ka sauka ƙasan bidiyon, za ka kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Domin hakan shi zai baka daman samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora, za a sanar da kai ta notification naka. Sannan don Allah muna neman alfarma ku danna mana like, ku danna mana like. Like naku ita ce za ta ƙara wa bidiyon ƙarfi, mutane da dama su kalli wannan bidiyon, sannan kun samu lada wajen faɗakar da al'umma. Sannan don Allah ku dinga yin sharing nashi, mu haɗu a cikin samun lada. Ga takaitaccen bayani kafin mu saka muku wannan bidiyon. Dukkan mai aikata alfahasha irin luwaɗi, Allah ya tanadar da azaba mai tsanani mai girma tun a nan duniya. Idan na ce nan duniya, shine a lokacin da mutum ya faɗi ya mutu, to a cikin kabari zai haɗu da azaba mafi girma, mafi hatsari, wanda bai taɓa ganin irinsa ba, bai taɓa tunanin zai haɗu da irin wannan azabar ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira luwaɗi da alfahasha, faɗinsa: ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kira masu luwaɗi da masu wuce gona da iri da keta iyakokin Allah, faɗinsa cewa: إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Allah ka mana sutura. Da haka a gaba za mu yi magana kan hadisan, za mu yi magana a ƙofar tuba, za mu yi magana ya ake magance wannan insha Allahu. Sannan daga ƙarshe za mu cika ce da abubuwan da ya shafi na tsoratarwa game da abubuwan da malamai suka yi. Malami ne ya je ya yi wanka ga wani mutumi da yake aikata wannan, aka samu irin menene da menene ake ta samu a jikinsu. Zan ba ku guda ɗaya sai in sauka. Bayar wani bawan Allah ne, malami ne, domin a khutuba yake gabatar da wannan, yake cewa yana zaune wata rana sai aka dinga bugo mishi waya, ana ta an gayo mishi waya. Ya ɗauki wannan wayar sai yake cewa, "Malam, dan Allah muna buƙata ne ka zo ka yi wa mamacinmu wanka." Wanka? Eh. Ya ce ku samu wani, sai ce a'a, mu muna ganin kusancinka ga Allah da kuma yanayinka, da Allah ka taimaka, in zai yiwu ka zo ka masa wanka. Ya ce a cikinku ba wani ne? Sai suka ce eh, akwai mutum uku ‘yan uwansa. A wannan lokacin malamin ya ɗauko hanya ya zo, ya ce ya zo suka samu su ne masa wanka. Ya ce wallahi tallahi ya samu gawar da ta wahalar da su, ba a taɓa samun gawa da ta wahalar da su kamar wannan gawar ba. Ya ce zo samu mutum ne mai ƙiba, ana wankan nan, wankan ita kanta gawar tana wahalar da su. Da haka wata rana za mu yi lacca ku ji kalolin gawa kawai, kalolin gawa, ya gawarwaki suke kasancewa, ya kuma ake jin yadda wankan gawan take zamowa mai sauƙi da wacce take ba da wahala. Ya ce tun daga lokacin suna wankan da suna jin cewa anya wannan me yake yi. Ƙarshe suka kai suna juya shi, suna zuba ruwa suna wanke shi. Ya ce wallahi tallahi farin mutum ne, sai gashi nan ma'ana baki yana bayyana a jikin shi, yana canjawa zuwa baki, sai da ya yi wuluk kamar gawayi. Ya ce suka ɗauke shi, kan su ɗauke shi sai wani wari ya fara bayyana a jikin shi. Suna ɗaukan shi, warin nan yana ƙara bayyana, suna ɗaga shi daga makwancin nan suka sa shi a likkafani. Ya ce wallahi ba wanda ya iya tsayawa a cikinsu saboda ɗoyi da wari kaɗai da wannan gawar take. Suka fita da gudu suka batta a kan ne likkafani. Sai je samu ɗan babban shi, sai ce wane dan Allah me ka sani game da ɗan uwanku? Anya yana yin sallah kuwa? Sai ce yana yin sallah. Malam, ku taimaka ku ƙarasa.
Ya ce a wannan gaba, ya ce to shi kenan, ta yiwu zai shiga cikin zimmarka, cikin zimmar Allah, tunda ya kasance yana yin salloli. Ya shige gaba, ya ce wallahi duk wanda zai shiga gurin sai da ya sa mask. Ya sunan abu? Mask, abin da ake rufe hanci da shi, haka ne? Mask. Mun gane wannan da kyau ko? Ya saka, ya ce kowannen, ya ce shi da ya tashi sai da ya dublin ya saka, kuma an buɗe kullum nawafi, dukkanin wunduna da ƙofofi, amma wallahi tallahi suna shiga ciki. Haka suka samu wannan ɗoyi yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, da ƙyar suka naɗe shi, suka je suka samu rami, aka samu waɗansu suka je suka same shi suka sa shi a rami. Wa zai yi sallan? Kowa in ya zo gurin ƙarni da wari da yake yi, sai da kowa ya guji gawa. Da ƙyar aka samu waɗansu suka yi ta ɗaɗɗaura hancinsu, aka je a guje-guje da gudu, ya ce suka yi wannan aiki, suka fito a guje, aka zo aka kai shi kabari, aka je aka binne shi. Bayan kwanaki sai ɗan uwan shi nan, ɗan babban shi da muka faɗa, ya buga waya, sai taho ya samu malamin yana kuka. Ce ma yubkika, me ya kukantar da kai? Sai ke cewa ai yana tsoron ƙaryar da ya yi. Sai abin nan, sai yake cewa na zo ne game da ɗan uwana. Sai ce o rannan, wato jiya ƙarya kai mana kenan, ko ɗazu ƙarya kai mana. Sai ce da ya tsaya a iya ƙarya ne kaɗai, kila yana ganin abin da sauƙi. Ya ce wallahi wannan bawan Allah ya mutu, na farko tukunna ya gama yin luwaɗi ne ya mutu, ko wanka daga tsaftace jikinsa daga janaba, in sunan wannan abin janaba, ya ce bai yi ba. Sannan kuma da sigari a hannun shi ya cika. Sannan kuma shi tun da ya san shi a matsayin sa da shi, ya ce wallahi bai taɓa ganin ya yi alwala ya sallah ba. Ku duba irin wannan mummunan aiki, ku duba irin wannan fitina, ku duba irin wannan bala'i wanda daman kar ka yadda ka fara barin shi yana da wahala. Sai dai za mu zo mu faɗi ilaji, magungunan shi a musulunci, kamar yadda likitoci suke da magungunan shi gwargwadon iya yadda likita ya bayani. Mun kiyaye wannan da kyau ko? A iya yadda suke iya yi a health. Allah mana sutura. Wanda duk kuka san yana neman fadawa cikin irin wannan, ku tsare shi. Za mu zo mu ba ku kissoshi irin wannan, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Da haka saboda ku ji mai ƙarshen aƙibar waɗannan mutanen. Akwai wanda makaranta suka taso suka bi suka yi wannan abin. Shi wanda aka yi abin da shi ya ɗauki jakar shi ya dawo gida, ya bar wancan a ɗakin, a ɗakin ya mutu. Za mu zo mu kakkawo menene aƙibarsu ta kasance. Allah ya rufa mana asiri. Sannan kuma yaya ne tsarkaka kan rai waɗanda suka tuba ɗin nan suka koma zuwa ga Allah, ya ƙarshen su yake kasancewa? Allah ka mana mai kyau.
Wannan shirin kamfanin Kashful Alil Islamic Medicine Center ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku domin mu tallata mata da maganinta ingantacce ta ɓangarorin mazaƙuta, musamman ga maza waɗanda suke fama da matsaloli na rashin ƙarfi, saurin kawowa, rashin girma, tare da matsalar sanyi da basa ga maza da mata, musamman matsalar sanyi STDs, wato sexual transmitted disease. Ga duk wanda yake fama da waɗannan matsaloli na rashin ƙarfi, rashin girma da saurin kawowa da matsalar saurin inzali, to ka garzaya ka karɓi waɗannan magunguna guda huɗu da yake bayarwa. Dr. Yunus Umar ya ƙware ƙwarai da gaske wajen ba da magunguna na herbal and practitioners, domin maganinsu yana da inganci ƙwarai da gaske. Nan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare an yi amfani da shi kuma an ji daɗinsa. A ko'ina kuke a faɗin Najeriya ko a wasu ƙasashen, insha Allahu za su iya badawa a kai muku. Ga wanda yake so zai iya tura kuɗinsa a ba da a kai.
Wanda kuma ya ce a'a, to zai iya tura ɗan uwansa ya zo ya karɓa a ofishinsu da ke daidai unguwar Sabon Lamba, Majema, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center. Da izinin Allah za a tura muku magani ne mai inganci, yana da ƙarfi, yana magance matsalar saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin girma, matsalar sanyi kowane iri tare da basa. Za ku iya kiran waɗannan lambobi ga dukkan mai buƙata, insha Allah za ku same su, ko kuma ku ɗauki wannan namba ta WhatsApp domin ku tura saƙonku da kuma bayanin matsalar ku a baku amsa. To sai kun.